Aje su she su ma a yi tattaunawa da su har yanzu dai game da sayar da sayarwa, yadda za mu samu mu ci gaba a cikin harkokin sayar da sayarwa a cikin zangonninmu. Makasudin wannan taro kenan na Baina TV Zango Trade Connect. Amma dai kafin mu soma, za mu kira wato wakilinmu na yankin Ashanti Region, shine wanda zai buɗe mana da addu'a. Saboda shi muna wato marhaba da lale da wato Malam Aminu Gaskiya. A takbir.
Salamu alaikum, manyan sarakai, manyan malamai, iyayenmu maza da mata. Kamar yadda Malam Amir Muktar ya gabatar, za mu yi addu'a don komi duka da Allah ake farawa. In an fara da Allah, a gama da alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Taron nan, Ubangijin Allah ya sa manufan taron shine samun haɗin kai na kasuwanci a cikin zangonninmu. In muka duba yau zangonmu, kasuwancin da da kakanni suka yi suka bari, yau wa'yansu daban ne suka karɓi wannan kasuwanci suke samun amfani. To mu da muka fara wannan kasuwanci, ina muka dosa? Ina muka dosa? Abin tambaya kenan. To Ubangijin Allah sa wannan taron da za a yi a cimma buri, abin da ake so, zango ta saya kan kafanta wurin kasuwanci kamar yadda da kakanni suka yi kasuwanci. Aka je kaje gidan wani kaza ake koko, gidan wani kaza ake tuwo, gidan wani kaza ake tubani. Yau ba haka bane, mun bar wa'yansu ne suka karɓi. To Ubangijin Allah ya sa a gama wannan taro lafiya kuma mu ci amfanin wannan taro. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, mun gode Malam Aminu Mai Gaskiya, wato regional correspondent mu kenan na Ashanti Region. Idan kana kallon labarai na Baina TV, sai ka ji wakilinmu kana jin Malam Aminu Gaskiya Kumasi, shi kenan. Malam Aminu, mun gode, ya taso daga can Kumashi saboda wannan shiri. Ubangiji Allah ya koma da kai lafiya. Inda muka kai yanzu za a yi wato welcome address. Ko da ke na riga na gaya makasudin shirya wannan taro, amma dai wannan baiwan Allah za ta zo wato a tsarance officially za su zo ta welcome duk mutane da aka gayyaci. Sarakanmu, Ubangiji Allah ya kiyaye ku, da kuma sauran jama'a gaba ɗaya wanda kuka halarci wannan taro. Yanzu dai a bisa kan tsari za ta zo ta yi ma kowa da kowa marhaba da lale da zuwa. Ita ce waton social media manager na Baina TV, kuma kowace safe tana daga cikin masu gabatar da shirin safiya na Baina TV wanda ake ce mata Tsarin Safiya. Ku bar mu tabawa Khadija Kubra Kailani, KKK. Khadijatu Kubra Kailani, KKK. Ka ganta, ka gan social media.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Good morning to you all, our special guest of honor, invited guests, ladies and gentlemen, all protocol observed. I bring you greetings from the Zongo Trade Connect team. It's a great honor to be here today to witness the actualization of a dream that was birthed months ago by a team of promising Zongo youth. Since time immemorial, Zongo has been a beacon of trade and business. Indeed, our industrious Zongo people have been engaged in businesses that contribute immensely to the socio-economic development of our dear country. It is therefore not out of place to project our business entrepreneurs, groom and encourage the next crop while looking forward for the exciting future of business ahead. I welcome you all on behalf of the Zongo Trade Connect team to the maiden edition of this business fair. Special thanks to our partners and sponsors for seeing reason and sharing the vision to make this work. Assalamu alaikum once again and welcome once again.
Oh, you can do better. Mashallah. Thank you so much, KKK, Khadija Kubra Kailani. Kowace safiya tana wato gabatar da shirin safiya na Baina TV. Kamar da na ce kuma, ita ne social media manageress na wato Baina TV. Yanzu dai, bayan an yi muku ko kuwa mu yi ma jama'a marhaba da lale, bayan mun yi ma jama'a ainihin marhaba da lale, yanzu za mu kira farkon speaker mu wanda yake zai zo ya wato amfanar da mu game da ciniki, waton na mutanen zango da kuma watakila inda muke samun mushkiloli, kalubalai da kuma wasu hanyoyi da za mu iya mu magance su. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Wannan bawan Allah dai ina gani sananne ne, bai bukatan dogon introduction saboda ya taka rawan gani a cikin zango, hasatan a cikin rayuwan matasa. Kusan kowane matashin zango da ya taka rawan gani, za ka gani cewa akwai alaka tsakaninsu. Wannan bawan Allah shine Dan Masani na Hausawa, Greater Accra. Jama'a, with a loud takbir and a round of applause, help me welcome our first speaker, Alhaji Rabiu Maude. A takbir.
Thank you very much for your warm introduction. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina ji, by protocol ya kamata mu girmama sarakanmu, mu girmama limamanmu, mu girmama iyayenmu maza da mata. She in ɗauki wannan dama muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da izinin sarakanmu, ga babban sarkinmu nan da 'yan wayen shi, she mu ce to, alhamdulillah, mun haɗu yau, mun haɗu saboda zango, mun haɗu saboda al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun haɗu cewa ya da mu yi mu tafiyar da al'amuranmu na kasuwanci gaba game da kan da duniya ke tafiya yanzu. In muka ce da mu yi wannan, ba mu iya mu yi wannan fira ba she mun duba abin da ya kawo mu ma zango ba in the first place. Me ya kawo mu zango? Da yawan mu in mun samu kanmu nan ƙasan Ghana, she mu ce kaman kasuwanci ya kawo mu. Amma da kasuwanci she muka zo da addini, she muka zo muka kafa unguwanni da ake kira zango. She mu ce kaman Hausawa, wayansu ƙabiloli, Fulanawa, Zabarmawa, Dandawa, Kadawa, sun sauko ne daga area da ake kira Sahel. Sahel shine arewacin Ghana zuwa desertin, you know, sannan maybe da aka je sama zuwa su ƙasan Larabawa. To da yawan ƙabilunmu ta wurin muka ga kanmu. Amma me ya kawo mu a kudancin yau inda ake kira Ghana shine fatauci, shine kasuwanci, shine wa'yansu kuma sun zo dai maybe through addini, wa'yansu kuma sun zo kaman Glover Soldiers na Hausawa, sun zo as makama ne da suka taimaki 'yan Britain suka samu 'yanci kan Asantawa, muka samu yau garin da ake kira Ghana. Amma she mu duba menene waɗansu abubuwan da muka yi na da, da ya ba mu ƙarfi, da ya ba mu ƙwazo, da ya ba mu cin gaban da muka yi har muka kafa unguwannin da muke kira zangonnai da yau ya zama har an keɓe ministry, ko kuma dai yanzu ya defunct, amma akwai dai funding da aka keɓe aka ajiye, Zongo Development Fund.
Abin da ya kawo Bahaushe da wayansu kabilu nan Ghana shine suna kawo leather ko kuma fata da kuma kayan gold, da kuma in suka zo nan su zo su sayi goro da kuma gishiri da wayansu abubuwa. To in suna zuwa suna kawo malamai, suka kawo malamai sai su zauna wuri su yi aure, wata sa'in su kawo matansu, wata sa'in kuma su samu matan gari su aura, sai su kafa zango. Da yawansu musulmai ne, saboda shi don ba su son su haɗu da waɗanda suke garin, saboda da yawansu ba musulmai ba ne, ba su son a surka musu al'adunsu, sai su kafa zango inda za su iya su yi musuluncinsu, su kare al'adunsu, su yi zamantakewansu, su yi zama lafiya. In lokaci ya kai suka je suka yi fataucinsu, sai su komo back to zango. Over time, she musulmai ko kuma 'yan zango suka zama mutane da aka fi yadda da su, saboda me? Suna da rikon amana, suna da aiki, suna aiki sosai, ba su da lazy, ba su zama zaman, you know, kashe wando kawai suna zaune ba su komai. A'a, daga addinin su, she fatauci, akwai rikon amana, akwai zamantakewa, akwai dai abubuwa da 'yan zango suke yi da lokacin ya burge 'yan gari sosai. Saboda shi in ka je na da Ashanti, ka je Dagbon, shi ka ga kamar wanda suka ake ba amana ma su riƙa 'yan zango ne, wanda suke zana wasiku daga gidan masarauta zuwa wayansu wurare, shi ka ga 'yan zango ne. In wani na da wani ajiya, maybe ya je ya yi ciniki, yana neman wani wuri ya aje, sha ce ya je 'yan zango ya je ya aje abin shi. Wani irin ayyuka muke yi? Kaga 'yan zango bayan addini da muka kawo ƙasan Ghana ga, even though Gwanjawa da, you know, sun samu addini daga wurin Jula, ta wurin Senegal da wayansu abubuwa, amma ya bunƙasa a cikin Ghana, she mu ce Hausawa, Fulanawa da suka shigo da 'yan ƙado da suka fito ta Burkina Faso, su suka ciko ma addinin Musulunci ya zaunu a ƙasan Ghana nan. Me suka kawo? Fatauci. Menene? In ya zo sayar da abinci, in ya zo sayar da nama da dabbobi, in ya zo sayar da kayan fata da su kalangu da su wane ne, in ya zo ƙere maƙerin abubuwa, su ne. In ya zo kayan ɗinki, kayan sawa, mu ne. In ya zo gine-gine, gidaje na su wane ne, akwai architecture da ake gwada Sahelian, Northern Nigeria, North Burkina Faso da su Mali, muka kawo nan aka ma gwada mutane, aka gwada ma mutane kan da ake gine-gine. Saboda shi muka duba, 'yan zango sun yi gwagwarmaya sosai, sun taka rawan gani a cikin shi garin ga da ake kira Ghana. A ce ma kaman development of wurare da yawa in this Greater Accra ma, shi ka ce kaman 'yan zango suka demarcate landscape nan Greater Accra da ake kira. In ka duba daga inda aka soma daga Jamestown, aka je Cow Lane, Zongo Lane, aka je, ya sunan shi, Tudu Matan Fada, ka je Albarka, ka je Sabon Zango, ka je Maki Gani, ka je Tudu ma duka she ka ga kamar 'yan zango suka kafa. Abinci da 'yan zango suka kawo ma 'yan gari, su tuwo, in ka ji TZ tuwon zafi, ka ji wake, ka ji, you know, abubuwa, abinci da yawa da 'yan zango suka kawo ma 'yan gari. Kasuwa, ka je kasuwan Garba, ka zo kasuwan Nima, ka je Makola, 'yan zango suka kafa. Ka je, ya sunan shi, Abossey Okai, 'yan zango suka kafa. Ka je Malam, ka je kasuwa, ka je Madina ma 'yan zango suka kafa. Amma yanzu she mu duba ya aka yi da in aka kasa shi arziki ko kuma tattalin arziki da 'yan Ghana ke riƙe da shi, a ce kamar wani shekaru 70 ko 60, a ce kamar da yawan shi na hannun 'yan zango.
Yanzu kuma she a ce duka an ƙwace hannunmu. She mu tambaye kanmu, ya muka yi wannan arzikin ya fita hannunmu? Akwai theories da yawa da aka yi magana cewa cikin 69 an yi koran Busia, wayansu 'yan zango an kore su, sun rasa gidajensu, sun rasa businesses su, sun rasa 'ya'ya, sun rasa wuraren aiki da wayansu abubuwa. Amma mafi muhimmanci, she mu duba wayansu sun saura, wayansu kuma sun komo. Ya da mu yi mu sake ƙwace wa'annan arziki da Allah ya taimaka mu muka samu, muka iya muka kafa wayannan unguwanni, muka kafa masarautarmu, muka kafa iyayenmu, muka kafa kasuwa kasuwa da muke da su? Ya aka yi suka fita hannunmu? Ya da mu yi mu samu wannan ƙarfi back a hannayenmu, in ya so mu kuma a iya ba mu wannan girma da ya kamata a ba mu a cikin wannan gari da ake kira Ghana? Saboda shi yau in Baina TV sun hada da wannan team, Zongo Entrepreneurship, Empowering Dreams and Igniting Success, shine ya da mu yi mu falfado, mu tayar da wannan son aiki da da ya ba 'yan zango wannan 'yancin kansu, ya ba su ƙarfi, ya ba su wannan ƙarfin gwiwa da suka yi suka yi abubuwan da suke yi. Yanzu she mu ce kamar lalle iyayenmu, mun gode sosai, saboda an ban da ku gaskiya samun tuwo a gida ya yi wuya. Da ƙoƙarinku da zuwa kasuwa da kan da kuke riko na gida ya taimaka sosai aka iya aka raise wayansu ‘ya'ya na albarka irin namu. Babanninmu kuma ba mu bakku ba, saboda ku kuma kuna ba mu guidance ta wurin addini, kuna gwada muna hanya da ya kamata mu bi sosai, in ya so mu kuma mu zama wayansu. Amma ya kamata mu iya mu duba yanzu hakan ga menene matsalolinmu daga cikin zango, ya da mu iya mu kawo wannan so na aiki, in ya so mu kuma mu iya mu samu ƙarfin da da muke da shi, mu samu wannan respect da da ake respect mu a cikin zango communities. She mu duba wani irin ayyuka ne iyayenmu suka yi na da da yanzu hakan ga yana muna kunya mu ce mun sa hannunmu ciki as matasa. She mu ce abinci, sayar da abinci, sayar da kayan cefane, sayar da kayan sawa, sayar da kayan kwalliya, sayar da ko kuma gine-gine ko kuma kayan shiri. Ayyuka dai da iyayenmu suka yi da da ya bari suka gina kansu, mu kuma ya kamata mu koyi wannan. Amma ya kamata mu ƙara wayansu abubuwa da yanzu hakan ga ake amfani da shi, kaman the power of technology. Shin ce kaman kowa da ke zaune nan yanzu yana da mobile phone. Yanzu da she mu ce kasuwa ne inda ake tashi daga nan a je kasuwa, a je a yi cefane, a yi siyayya. Amma yanzu ko ba ka da kuɗin neman shago, ko ba ka da kuɗi sayan kaya, da mobile phone ka kai kuma kaya ka zama ɗan kasuwanci. Abin da ya kamata mu yi shine mu taimaki iyayenmu da babanninmu akan kan da za su yi su tallatar da kansu da abubuwan da suke sayarwa kan intanet. In ya so su samu jama'a a faɗe, su kuma su iya su sai kayan da suke sayarwa. Akwai marketplaces da yawa, akwai na Google, akwai na Facebook, akwai na Instagram da yawa da 'ya'ya yanzu da ku taimake iyayenmu wanda suke da Android phones ko iPhones, a iya a sa su kan wannan platforms. In gishiri kike sayarwa ne, akwai sunan da da sa. In ya so mu tallatar, akwai kaɗan ƙaramin video da da a ɗauki a tallatar da abin da kike sayarwa. In man kaɗe ne, ya da mu yi mu ƙara ma man kaɗin value? Ya da mu yi mu package man kaɗin, in ya so in wani ya gani ya mai sha'awa? Ya da mu yi mu fito daga sayar da manja kawai a cikin jerrycans, mu packaging shi ma da da iya yi a exporting shi zuwa Turai? Ya da mu yi kayan da muke sawa, tufafi da muke yi, ya da mu yi mu sa mai suna mai kyau, mu sa mai label, mu packaging shi mai kyau, mu nemi wani videographer da zai zo ya ɗauki ya sa kan Instagram, wani daga Turai ya gani ya ce, "A'a, na ga malam wane da wane yana sayar da huluna, na ga malam wane da wane yana sayar da alkyabba, ina so Ya da mu yi mu register business, mu buɗe da mai shi account, ya samu shi kuma tallafi da banks ke bayarwa, ko kuma ma ya yi insurance kan businesses shi da in wani abu ya auku bai rasa jarin shi ko wani abu haka nan. Saboda shi yanzu in mun zo wannan summit, matasa aiki da yawa na kanmu. Me yasa? Saboda iyayenmu lokacinsu wayannan technologies ba su nan. Amma yanzu muna in the fourth digital revolution ko kuma technological age, and yana da very important kamar as matasa mu mu taimaki iyayenmu cikin wannan tafiya, in ya so su iya su gane ya business ya sake yanzu. Hajiya, kina nan, maybe kina sayar da zannuwa, shi kiga kamar yanzu mutanen da kike sayar musu da zannuwa sun bar kiranki. Wa'yansu sun karɓi wannan kasuwa. Wanda ma ya karɓi wannan kasuwa ba Nima yake ba, ba Madina yake ba, maybe China yake, maybe New York yake. Amma wa'yanda yanzu suna kan social media. Yanzu da safe muka tashi, ko kana so ko baka so, ana ma talla. Ka ga abubuwa da baka tambaya ba, amma ka ga abu da dai ma sha'awa. Mutane nawa kenan suka sai abin da ba su so su sai ba, amma ya musu sha'awa saboda sun gani kan social media? Haka ya kamata mu kuma mu ɗauki wannan dama na technology, mu iya mu isar da kayanmu, mu sayar da kayanmu a kan social media, saboda shi ne sabon kasuwa da ya zo. Ba mu ce a bar tsofaffin kasuwa ba, tsofaffin kasuwa suna da kyau, amma kamar kan da na ce, ya da mu yi mu ƙara mu kayanmu tsafta, mu ƙara mu kayanmu karɓuwa. Inda cikin jerrycans muke sayarwa, mu nemi kan da mu nemi labels, mu samu new containers, mu nemi graphic designer ya design muna label mai kyau, mu samu kan da mu yi mu iya mu packaging shi da kyau, mu ba shi suna mai daɗi a label. In kana nema inda da ka samu ke ga namban da ka kira ke ga. Mu nemi wani cameraman ya zo ya ɗauki ko da phone mu ma kan WhatsApp status mu, mu ɗau mu ɗibiya, akwai number, akwai MoMo number. Wanda ba su register kan mobile money ba su iya su register. In ya so ya yi easy a iya biya ka. In ba ka da wani da zai iya ya delivery, ka nemi wani biker, wani mai motorbike da zai iya ya zo ya karbi kayan hannunka, ya je ya kai ma mai shi bayan ka confirm kamar mai shi ya biya ka, shi kuma mai moto wanda zai karbi kayan ya biya. Abinda yanzu muke ciki kenan a cikin bangaren kasuwanci. Sannan kuma banda iyayenmu da businesses da muka yi na da, matasa yanzu ƙarfi na hannunmu. Mu muke da lokaci, muke da ƙarfi, muke da dama, muke da lokacin koyon abubuwa. Ya kamata mu iya mu avail kanmu kan channels ɗin koyon abu da ke kan internet ma da mu same shi free. Da ne aka ce kamar mu tashi mu je makaranta, mu je university, mu je mu karbi degrees. Amma yanzu neman ilimi ya zama so easy and accessible. In kana da mobile phone, ka nemi ilimi, ilimin kowane fanni: accounting ne, marketing ne, finance ne, computer science ne, ko menene. In kana da mobile phone da ka iya koya. Akwai websites da yawa, akwai Coursera, akwai Udemy da matasa ya kamata mu je mu kai hankali. Baka biya, da yawa ma baka biya. Wa'yansu ma da inda ka biya bai fin $10. Ka samu certifications ka, ka yi abin da ake kira remote work. Ka iya kana gida, ko aiki baka samu ba, ka iya kana ma wani aiki daga China ko Hong Kong ko England ko US, saboda skills da ka samu daga nan kana zaune kana koya kan kwamfutanka ko kan foninka. Saboda shi a takaice dai, kan mu ja surutu saboda akwai sallah kuma ba mu soma da sauri ba. In mun samu 'yancinmu 'yan zango, ya kamata mu ƙarfafa abubuwa uku. Shine mu ƙarfafa neman ilimi wa matasanmu. Na biyu, mu ƙarfafa, ya sunan shi, neman arziki ko kuma tattalin arziki. Saboda in ka duba siyasan da muke yi yanzu, ana jawo ka ciki in kana da ilimi ko kana da taimako cikin ƙara arziki. Wasu sun shigo parties da muka sani saboda suna da arziki ne. In partin suka zo power, sha tambaye ka menene bukatanka, kana neman ministry nan ne ko kana neman ministry nan ne, shi a saka. Amma 'yan zango da Mu ne gaba cikin politics da tattalin arzikin Ghana, amma mun zubar da duka. So in da mu samu wannan back, ya kamata mu je mu sa himma cikin tattalin arziki, mu sa himma cikin neman ilimi, mu sa himma cikin shiga institutions in government, kamar civil service, kamar military, kamar education, kamar makamancinsu. In ya so mu kuma mu samu manya da in an zo ana decision, muna mu kuma kan decision table. Bayan haka, limamanmu da sarakanmu su zama partners of development game da magajiyoyinmu da iyayenmu, saboda without su ba mu samun wannan ci gaba da ya kamata mu yi. Dan kowa dan kowa ne, dan wani dan kowa ne. Kaka ce kaman a'a, ni Bacambe ne, ni Bahaushe ne, ni ba ruwana da Yarbawa, ko kuma ni Bafulatani ne, ni Kado ne, ba ruwana da Zabarmawa. A'a, abin da ya shafi al'umma ya shafi kowa. As Muslim community, ya kamata mu iya muna da kuɗi ajiye da ake kira wani fund da yau in muna so mu iya mu taimaka, ya sunan shi, yara ko kuma matasa kan ɓangaren neman ilimi, kan ɓangaren zuwa hospital, kan ɓangaren neman ma gine-gine. In ya so in matashi ya tashi yana da wani wuri da zai iya ya kwana. Masallatayyanmu ya kamata mu juya su daga ba inda ake sallah kawai ba ne, amma a centers of peace and development, inda muke haɗa aure, inda muke sasanta aurayya, inda muke duba marayu, inda muke taimaka ma marayu a biya fees insu, inda ake karɓan zakka, inda ake koyar da abu. Ya kamata ya zama center da ke haɗa al'umma together. Sarakai, malamai, sannan kuma malamai, a mini gafara. Mun sa wayansu abubuwa gabanmu da bai taimakan mu game da sect, Shi'a, Ahli Sunna, Tijjaniya, wane ne da wane ne da wane ne. An muka tashi muka duba problems mu, bai cewa kaman kai Shi'a ne ko kai Ahli Sunna ne ko kai Tijjaniya ne, saboda shi bai habbakanka. Ya kamata mu haɗa kai. Ya da mu yi al'umman Musulmai mu ci gaba? Ya da mu yi al'umman Musulmai mu samu yara su kare university, su zama lawyers, su zama doctors, su zama architects, su zama engineers, su zama IT professionals? Wannan ya kamata ya dame mu. Ya da mu yi mu rage bashin aurayya, ya so mu samu matasa su iya su shiga aure da sauri kuma su zauna a cikin aurayya? Ya da mu yi mu ba su counseling, su san menene ke cikin aure, in ya so suka shiga ba su fitowa kuma? Wannan duka shine abubuwan da ya ba mu wannan ƙarfi da kwarjini da muka iya muka yi abubuwan da muka yi da iyayenmu da kakanninmu suka yi daga da. Saboda shi, without further ado, I'll do a brief summary in English, maybe in 2 minutes, and then I'll take my seat. So I looked at, for the non-Hausa speaking public, I looked at where we came from and the things that made the Zongo communities great, and the trades that our forefathers were engaged in. We looked at why they were powerful, because they formed communities called Zongo communities, where they instituted the Islamic religion and also taught their kids. They also came with trade with the Southerners, and then made sure that they left their mark in terms of the development, political, social, and economic development of this country we call Ghana. For those reasons, they became great. And at some point, we lost that greatness. There are certain preambles to why those heights were lost, but that is a topic for another day. What is important is how we can leverage on current technological and economic trends to regain those trends and those milestones we gained some years in the past. It's important that we are able to identify the businesses that our forefathers engaged in and then use the tools of technology to modernize them and then put them out there for, you know, easy accessibility and the like. We spoke about branding, we spoke about customer relations, we spoke about awareness of even, what do they call it, your wares, using the internet. I also used the opportunity to speak to the youth with taking advantage of online courses and get certifications to be able to work remote. And I also took the opportunity to speak to our leadership, our imams, our ulama, our chiefs, and our queen mothers and our parents to put you know, up a united front to be able to garner the strength and potential of our youth, you know, to reach the heights that we once were. So thank you very much for this opportunity. I did this on behalf of my brother who had to go for a program. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oh, give it up one more time for Alhaji Rabiu Maude Dan Masani Ankara, Greater Accra Region. Na Hausawa kenan. Okay, so we've just been joined by the coordinator for Zongo and Inner City Development Secretariat, who doubles as the chairman of Ghana Hajj Board. You are welcome. All right, mun zo mu yi acknowledgement shi da kyau da kuma matsayinsa a wannan shiri yau ga insha Allah. Masu kallonmu a gida, don't forget we are live on Baina TV. Wannan shiri da muke yi yana live, ba nan kawai ba, akwai wayanda ke kallonmu a gida. So idan kana kallonmu a gida, kada ka manta ba mu kare ba. Idan aka gama bayan Juma'a kuma an fito, vendors da yawa da sponsors mu duka sun shirya kayayyaki da suke sayarwa da kuma tallafi da suke bayarwa. Za ka yi ka fito gida ka zo, kai ma ka zo. Muna nan yau da kuma gobe. Wannan shiri dai Baina TV na kawowa ne bisa waton haɗin gwiwa ko kuwa ƙarfafawa na Zongo and Inner City Development Secretariat muke kawo muku wannan shiri. Sa'an nan kuma waɗanda suka goya mana baya, waton sponsors mu kenan, waɗanda suka taimaka mana muke kawo muku ko kuwa muka shirya wannan ainihin shiri, su ne: na farko muna da Omni Basic Bank, Omni Basic Bank, mun gode. Muna da kuma Everpark, su ma suna daga cikin sponsors mu. Akwai Mafricom Ghana Limited, su ne suke produce ko producers waton Alimo Oil, Alimo Rice, da kuma akwai Alimo Sardine, Alimo Spaghetti, akwai Momo Milk, duka dai daga wato Mafricom Ghana Limited. Akwai Ruwaid Concepts, sa'annan kuma Tasty Tom, Wofa Kakra na Aye Bebree. Akwai Easy Farms, Madara Jado Cosmetics, Alfidaus Bites, da kuma Coronation Insurance. Sai kuma akwai Chelium Industries, producers ɗin Verna Mineral Water, Slim Fit Water, Rush Energy Drink, da sauransu. Wayannan suke taimaka mana muke kawo muku wannan shiri. Kafin second speaker mu ya zo, ina gani bisa girmamawa ya kama da sarakai masu martaba waɗanda muka gayyace su suka tashi suka halarci ko kuwa suka ansa wannan kira, kamata ne mu gabatar da su, mu gode musu kamar yadda ya kamata. Bayan haka kuma sauran jama'a duka ya kamata mun kikira sunannaki insha Allahu ta'ala, da kuma kungiyoyi da yake akwai, mun gabatar da dukkaninsu gaba guda bayan ɗaya insha Allah. Na farko dai muna da Chief Tanko Ali, daga wato Council of Zongo Chiefs, Greater Accra Region. Chief Tanko Ali, Chief, masha Allah, jazakallahu khairan, ranka ya daɗe, Allah ya kiyaye ka sarauta. Na biyu kuma muna da Sarki Alhaji Musa, Sarki Alhaji Musa, sarauta ya tashi yanzu nan, to mun gode masa sosai. Akwai kuma Sarki Aliyu Bawa, Sarki Aliyu Bawa, masha Allah, ranka ya daɗe sarauta, Allah ya kiyaye ka. Muna da kuma waton Sarki Tanimu Musa, sarki mun gode, Allah ya kiyaye ka. Akwai kuma Sarki Nuhu Agali, na'am, jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alkhairi. Muna da kuma Sarki Abdulghani, Sarki Abdulghani, ma gode sarki. Muna da kuma Sarki Swala, Sarki Swala, masha Allah, jazakallahu khairan. Akwai Sarki Yusuf Abdullahi, Sarki Yusuf, masha Allah, mun gode sarki. Akwai Chief AM Fue Wasa, sarauta, masha Allah, mun gode sosai. Sa'annan kuma na ƙarshe muna da Sarki Suraju Muhammad. Sarki Suraju Muhammad, mun gode sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar da na ce, ba mu tsaya a nan ba, har yanzu dai akwai gabatarwa waɗanda za mu zo mu yi insha Allahu Ta'ala. Yanzu za mu gayyaci second speaker wanda yake shi ma ya yi magana. In ka ji sunan shi ma, mutane ne da ke, ko in ce tattalin businesses na zango, ka ji sunan ma, wato consultant ne, sa'an nan kuma shi ne co-founder na Zango Business Incubator. Ladies and gentlemen, one more time with a round of applause and a big takbir, help me welcome Alhaji Abdulsalam Daru, co-founder na Zango Business Incubator. Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai muna gode ma Allah madaukakin sarki wanda yake ya ba mu lafiya muka samu dama muka zo a wannan program. Zan fara da gaisuwa zuwa ga manya. Na farko dai, Honorable Ben Abdallah Banda, wanda yake shine jagora na president akan Zongo and Inner City Secretariat. Muna gode mishi da yake ya samu lokaci ya zo a wannan program. Bayan aka muna gode ma dukkan sarakai da sauran jama'an da suka zo, musamman iyayenmu mata, don wannan program ya amfani jama'a gaba ɗaya, amma musamman iyayenmu mata, don idan an ce trade, kasuwanci cikin zango dai, mata suke gaba. Kuma ina gode ma babban yayana Alhaji Rabiu Maude, wanda yake shi ya fara yi muna zance yau. Zancen da ya yi ya ba mu tarihi kuma ya falkar da mu kan ababai da dama, wanda yake kan wannan zancen shi mu ma za mu saya mu kara wani abu kadan. Kuma abin da zan faɗi shine, a wajajen 2017 to 2019, Zongo Ministry yana mini daɗi kuma coordinator yana nan, presidential coordinator na nan. Da aka assasa Zongo Ministry, Zongo Ministry sun yi research da dama, bi ma'ana abin da suka gani zai iya ya taimaka ma zango. Sai suka fito da wani program da ake ce Zongo Cuisine Program, wanda yake wannan document ya gwada kamar idan muna son mu ɗaukaka al'amarin zango, mu empower mutanen zango, to ya kamaci business na sayar da sayarwa na annan abinci ya kamaci mu kula da wurin, domin idan ka duba tarihin zango za ka gan kaman mun kware cikin sadda abinci. She Zango Ministry suka contract mu mu yi wani research cikin zango communities. To mu yi wannan research, yau mun samu dama mun ba da findings of the research. Kuma idan muka ji findings of the research, za mu gan kamar ya dace da Zongo Trade Connect, domin wannan zama an yi shi ne musamman yaya za mu yi mu taimaka ma iyayenmu mata, mu taimaka ma kawunanmu, yadda za a yi wurin sadda sayarwanmu game da abinci da sauran businesses mu, mu san menene matsalan da muke da shi, mu san kuma ya za mu yi mu jara mu yi mu ci gaba. Kamar yadda muka sani dai, idan an ce abincin zango, tuwo zafi, wake da sauransu, kowa ya sani abinci ciniki ne na zango. To amma researching da muka yi ya gwada kaman gradually muna lose wannan position in some of those businesses. Idan muka fara, mun je zangonnai da dama, kuma idan ka yi research, as part of the ethics of research, wayanda ka zo ka karɓi data wurin su, ya kamaci ka ba su wannan information. Da farko dai, mun researching ya gwada kaman cikin zango aikin abinci ko abincin da ake sadda shi daban-daban ya kai almost 58 different types of food ake sadda shi cikin zango. Kuma cikin zango za ka samu wayanda suke sadda abinci for more than 50 years, for more than 60 years.
Amma abin da muka realize shine, zan ba da wani example guda. New Town nan mun interview wata mata tana sadda business koko take yi. Idan ka shiga wurin da take dafa koko, ka gan abin da ke nan ba wasa ba. To amma idan ta yi kokonta, akwai wadansu hotels da ke cikin Accra nan suna zuwa ni ta sayar ta ba su. Amma idan su sun je da shi hotel, sai su packaging shi. Kokon cup guda maybe sun sayar maka maybe $5. Amma ita za su zo su sai wurin ta mi wani abu kadan. Ka gani? To irin matsalan da muka gani kenan. Domin na farko businesses mu nan ba mu formalize ba, ba formalization. Almost research da muka yi, za ka gan kamar 87% wayanda suke sadda abinci cikin zango na Accra da muka yi karɓi wannan data, ba su da suna kamar business shi ga sadda abincin da yake sayar da shi, ga sunan abincin. Wani sha ce maybe waken lungu, inda yake sadda abincin ko diyan shi sa ce waken Umman Abdulsalam, amma ainihin business bai da suna. To kuma idan business ka bai da suna da za a yi mishi suna mai daɗi wanda za a yi talla da shi, business ba zai iya tashi ba. To wannan yana cikin ababen da muka gani da yake matsala ne da yake affect businesses da muke yin. Kuma na yi magana kamar muna da 58 different food da muka gan ana sadda shi cikin zango. Amma yana da ban mamaki, kamar muka duba tuwo zafi, za ka gan cikin abincin da ake sadda cikin zango, don an ce zango dai tuwo ake kowa abin da ke zuwa cikin hankalin kowa tuwo. Za ka gan tuwo na number 7. Yana da ban mamaki ka gan tuwo ba shi cikin farko, ma'ana yanzu mun fara barin wannan business. Muna yin shi dai cikin gida mu ci, amma economic benefit da ke cikin irin business kamar tuwo zafi, a yi shi musamman, a buɗe shi, a packaging shi, ana sadda shi, mun fara muna lose wannan benefit. Za ka gan kamar plain rice wanda yake ko ina, kowane unguwa za a samu plain rice, shine number one abincin da ake sadda cikin zango. Ka gan ainihin abincinmu na gargajiya mun fara muna neglecting shi. Wayansu wayan da yake su ba mutan zango ba ne, suna fito wani wuri su zo su koya yanda ake yin wayannan abinci, su je su set up restaurants, su employ mutanen zango wanda suke da ilimin dafa wannan abinci, su zo suna dafa musu, su suna karɓan kuɗi, mu muna nan har wa yau ba mu samun amfanin shi. Shi yasa yana mini ya kamaci kuma mu duba wannan. Ababen da muka kuma gani shine, yau yanda duniya ke tafiya, ya kamaci akwai kungiyoyi wanda yake suna taimaka ma juna cikin aikin sadda abinci cikin zango. 99% wayanda muka yi interact da su yan sadda abinci zangonninmu cikin Accra, 99% su kowa yana business shi ne shi kadai, bai da wani kugiya. Mu ce ga yan sadda wake suna da kungiyansu, ga yan sadda tuwo suna da kugiya da yake in wani matsala ko yanda za su yi su taimaka ma juna ga kugiya. 99% wanda muka interview ba su da wani kugiya. Domin idan kuna da kugiya, zai yiwu kai ka samu wani orders, wani na neman ka yi, amma kai ba za ka iya ka yi duka ba, ka kira wani ya taimaka maka. Amma idan baka da kugiya, wani ya zo wurin ka ya ce, "Ina neman, ina da program, ina son ka supply mini wake maybe 2000 pieces." Kagan kamar kai ba za ka yi ka yi ba, wannan contract ya wuce. Amma idan akwai kugiya, ka san kamar ina sadda wace, ajiya wani ita ma tana sadda wace, idan na samu wannan contract zan iya in kira ta mu gama mu yi, mu samu yanda muke so. Ko kuwa kugiyan za a iya duba, idan muna da wani matsala za mu iya mu je as kugiya, mu je gaban authorities, mu je mu yi magana as kugiya, so mu samu amfanin da muke so cikin aikin business mu. Wannan duka ba a shi. To, Idan almost 90% ba su da suna, kasan registration dai ba shi kenan. Business registration shi ba shi cikin sadda masu sadda abinci cikin zango ba su da business registration. Kuma business registration nan, wayansu suna tsoro idan na register business za a zo a karɓi tax ko wani abu. Shi yasa, amma idan ba ka register ba, it means to begin building your business to the next level. Shi yasa dole ne mu yi ƙoƙari da taimakon organization. Yanzu dai zango akwai organization da dama, ga Zongo Business Incubator, ga Zongovation Hub, ga Baina, ga ko organization da dama wanda yake suna taimaka ma mutan zango. Mu yi ƙoƙari mu neme irin wayanga organization su taimaka muna mu saranta aikin business mu na sadda abinci musamman, because cikin wannan da muka duba yana da ban mamaki da muka gan figures the annual turnover in a year, wayanda muka yi fira da su, averagely kowane ɗaya masu sadda abinci cikin zango suna iya su samu income almost 180,000 Ghana cedis. That's a lot of money. Kuɗin da kamar 1.8 billion. Amma ka realize kamar don ba su keep record, ba zanawa, ba bank account, ba mu da evidence da ke gwadawa kamar in a year mai sadda wake ko mai sadda tuwon zafi ko mai sadda koko cikin zango kaza yana iya ya samu income close to 180,000, wayansu ma nasu ya fi haka. To idan muna da record, muna yin wanga duka record, idan gobe kana neman ka expand business nan, mu iya mu build restaurants, za ka iya ka use wannan record. Bank kamar yau ga Omni Bank na tare da mu da sauran, za a iya a duba wannan record, cash flow nan a domin a taimaka maka. Shi yasa wayan ga duka na cikin ababen da yake yana ci muna tuwo a kwarya a cikin aikinmu na sadda sayarwa, musamman ta annan abinci. Wannan shine a taƙaice ababen da muka gani cikin wannan research inda yake tunda yau mun samu dama kuma mun samu iyayenmu su kenan, dole ne mu share wanga information mu baku, insha Allahu ku kuma zai amfane ku. Amma good news da ke cikin ni, in Allah ya yarda bayan Ramadan, domin based on research da muka yi, mun fito da wani intervention, wani program da yake zai taimaka ma dukkan masu sadda abinci, ba cikin Accra kadai ba, a zangonninmu Ghana gaba ɗaya, domin research shi ya kamaci ya inform abin da za mu yi. Shi yasa tunda muna da wanga data, kuma Honorable Ben Abdallah mun zama da shi da ya zo ya take over secretariat, ya kira mu, muka zo muka yi presentation wannan findings kuma interventions da za a yi duka yana mini tare da secretariat nan ne. Insha Allah bayan Ramadan, in collaboration with Baina da sauran organization, mun launch wannan project musamman yadda za mu taimaka ma iyayenmu da sauran jama'a masu aikin abinci. Na ƙarshe abin da zan faɗi, research mu kuma ya gwada da dama ba mu involve yayanmu cikin aikin abinci. Wani na gan shi ya sadda wake 40 years, 50 years, sai ni zan sadda wake, diyana kuma ya tashi ya sadda wake. Wannan fikiran ba correct ba ne. Yanda kai ka sadda waken kan nan, inda yanka ya tashi ya zo ya sadda wake aka nan no, to akwai problem. Amma ka ba diyanka education, ya je university, ya samu education, jawo shi ya zo ya taimaka maka cikin businessinka na sadda abinci, ya yi ya modernize business nan, ya yi ya formalize business nan. Ababen da muka maganan shiga da dama, iyayenmu nan ba za su iya su yi da kansu ba. To amma karka ce ni na sadda abinci, diyana ko dana in ya tashi ya je school ya bi annan school. Annan school nan ba jobs. That is the truth. In ya kare school ba a jobs. Jobs da ke nan bai da yawa. To amma irin wanga Aikin da sana'an da muke da shi namu ne, mun san yadda za mu yi mu fara shi. Ya kamaci mu involve su cikin su zo su taimaka. Ya kamaci duk mai sadda abinci cikin zango yana da vision. Vision ka ni abincin da kake sadda shi nan wata rana ya zama restaurant. Wannan idan baka tuna da komai ka fita nan, wanga magana da ya saura cikin kanka, kamar abincin da kake sadda shi ko cikin gida ko kan table naka, fikira ni rayuwanka ko bayan rayuwanka ya zama restaurant babba wanda yake za a ci amfani shi. Idan muna da wannan fikira, yana mini waɗanga ababen da muka faɗi ya amfane mu kuma ya taimaka, ya help community mu, ya create jobs da dama, kuma in Allah ya yarda mu duka za mu ci amfanin shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mashallah, please, one more time for Alhaji Abdulsalam Daru, co-founder, Zongo Incubator, Zongo Business Incubators. Thank you. So har yanzu dai we are still live on Baina TV. Yanzu ina gani za mu je straight to the panel discussion nan. Daga nan sai mu kawo shirin ƙarshe insha Allah, domin akwai other shirye-shirye. But then, farko dai mun skip wani protocol kadan. So za mu je back to wannan protocol inda yake za mu gabatar da chairman na wannan zama, wanda yake dazu shi bai shigo ba tukuna, wani harka ne wanda yake shi ma equally important ya kama shi. To yanzu dai Allah ya sa ya zo ya karu a kanmu, so ya kamata mu gabatar da shi. Chairman mu dai shi ya kasance waton a chairman, former Offinso South Member of Parliament kenan. Yes, Offinso North ko? Offinso South, okay, thank you. Former Member of Parliament na Offinso South. Sai kuma a lokacin da yake Parliament ya kasance shine chairman na Legal and Constitutional Affairs in Parliament. Wannan chairman mu ya kasance yanzu shine CEO na Zango and Inner City Development under the Office of the President. Sai kuma currently shine chairman na Ghana Hajj Board. Wato ofishinsa kuma sun ba mu gudunmawa sosai na shirya wannan ainihin taro ko wannan shiri wanda ke shine maiden edition na Baina TV Zongo Trade Connect. Ladies and gentlemen, our chairman is in the person of Honorable Ben Abdallah Banda. So at this point, da mu je wurin chairman, mu duba ko ya accept ya ce wannan shiri ko kuwa zai decline insha Allah, ko da ke na san ya accept insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manyanmu da zango, sarakuna da maluma da matanmu, matasa, 'yan jarida. Na farko ina murna da gayyatar da anka isar mini zuwa wanga taro mai albarka, wanga taro mai muhimmanci. Na duba manyan da suke cikin wanga taro, kowa ya cancanci ya zama chairman ko chairperson for wanga taro. Amma ko ya yake, lori dai at any point in time driver guda ya kamata ya tuka wannan lori, ko jirgin sama, Pilot guda at any point in time ya kamata ya tuka wannan jirgin saman nan. To tunda wanga taro ya shafi zango, abinda zai bari zango ta bunkasa, ko ya yake chairmanship an ka bani, bai kamata in ce kaman ba za ni yadda ba. Amma na yi sure kaman da izinin Allah da direction manyan da suka halarci wanga taro, manyanmu sarakuna da maluma, na yi sure kaman from wanga lokaci har zuwa lokacin da za mu tashi, komi zai je daidai kan da kowa yake tsammani. Don shi a takaice magana na shine na yadda da wanga position as chairman da an ka bani. Ina da wayansu da zan isar, amma daga baya zan isar wayannan kalmomin. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, chairman, mun gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Ai, na gaya muku kamar ya karbi ko? Inda da ne shin ce ina da magani. Anyway, ko na kashe bera ban da shi. So, yanzu za mu je discussion nan, inda yake za mu kira panelist mu guda-guda, in suka zo suka zama tare da moderator mu, in suka zama mun ba da dama iyayenmu da kuma 'yan uwa da what we do is mun ba da dama a tambaye questions, because ana ciniki sai a ta tambaye a yi tambaya. In ai ka yi tambayoyin ne su ma suna ba da nasu jawabai da kuma gudunmawa. Allah ya sa mu dace. But before mu kira su, bisa tsari za mu take a word or two from sponsors mu present here in the auditorium. Mun san mafi yawancin su dai suna on grounds yanzu haka suna shirya kayan su. Saboda shi za mu kira rep from kowane sponsors mu guda guda. Idan suka zo mu take a word or two from them, that is if they are present here in the auditorium. So na farko bari mu soma da waton Omni Basic Bank. Right. Omni suka shirya first health walk su wanda ke muka yi tafiya 12 kilometers Accra.
Thank you.
No problem.
Okay. Thank you, and a very good morning to us all. I want to actually say a warm greeting to all the dignitaries here, to our leaders here. Thank you for having us. My name is Yaira Lai, and I'm with OmniBSIC Bank. Just something small about the bank. And I must say that once the letter for sponsorship came to our desk, we were excited about the news and we're excited about the event. We are family, I must say. And so once we have Baina TV with us as a family, once they are doing everything possible to make the Zongo community great, we want to be part of it. And so that is why we are here, to connect with our people and to say thank you to them again for joining us in the recent health walk and for covering it. We are so much grateful. And so just a brief about the bank. I'm sure most of you know OmniBank, and most of you also know Sahel Sahara. And so in the last 5 years, OmniBSIC Bank has come up strongly because it has been a merger between two banks, that is OmniBank and then Sahel Sahara. And I must say that this merger has actually given us a leverage in the banking industry. And so if you look around, you see a lot of the OmniBank brand that is going up high. And it is because we have people like you joining us. And so this morning, we just want to come and then introduce the bank to you and tell you that it's actually the fastest growing bank in the banking industry. Last year, we won an award, and that award says that we are the best bank in the Ghanaian banking sector. I thought that you would give a clap To that. And so last year we won the best bank of the year. And I must say that it's because of the contribution of Benab Oil as well as Bena TV. And so we are entirely and we are totally grateful for that. And so this morning, we want to introduce to you our products, our array of products. And basically for us, we want to leverage on technology. And so all our products comes on the lifeline of technology. And so if you have a savings account, if you have a current account with us, it is hinged on technology. And so you have alerts, you have internet banking. And I must say that technology has gone far. And so for now, all banking transactions are done online. And so we want to encourage each and every one of us here. Once it's a Zongo Connect Businesses event, we know that businesses are coming on board, and so we want to leverage on that and then say that all the businesses here that are meeting here today, come on board with us as OmniBSIC, and we will make your business worthwhile with us. Thank you very much for this opportunity, and thank you once again.
All right, thank you so much, Hajia Yaira Lai. So if you want the Hajia to be true, please, we have the chairman of the Hajj board here. So that it will be correct Hajia by next year, inshallah. On a lighter note anyway. So on this note, let's see if we still have some of our sponsors here with us. Everpack. Everpack, okay, I think suna kan car park na suna shirya. Alimo, Alimo suma suna can. Read Concepts suna can. Tasty Tom, Easy Farms, Madara Jador Cosmetics, okay. Alfredo's Bites, Coronation Insurance, all right, Chelum Industries. I think su duka suna kan field na insha Allah. So yanzu mun move straight mu introduce panelists mu guda guda insha Allah. But before then, bari mu yi wasu introductions in muka kare shi mu kira su mu introduce su da kansu. Muna da wasu groups tare da mu a nan. Muna da United Ladies. United Ladies. United Ladies. Oh, kuna tsoro ne. United Wallahi ba mai insha Allah. A living legend. Living legend. Living legend. Eh, Allah noni. Muna da kuma Zangovation Hub. Zangovation Hub, all right. Okay, masha Allah. So, muna da kuma sarkinmu na wato sarkin zangon Ruga, inda mu shine Sarki Abdallah Uthman. Sarki Abdallah Usman, masha Allah, mun gode sosai. Aha, shan ce kamar nan duka na cikin inda yake mallaka. Allah ya kiyaye ka, Allah ya ja zamani ka sarauta. Muna da kuma oganmu wato CEO na Baina TV. Muna tare da wato CEO na Baina TV ya je ya boye can. Muna tare, kasan tauraruwa ko haske bai boyewa, dole shi ya fito. Aha, wanda yake yanzu haka kan bai daya murmushi saboda mai albarka. Allah ya sa mu dace. Aha, a gabanin ma gabatar da shi. Da safin ga kaga mutanen bai ana ta murmushi. Sai kuma shine waton Alhaj Abdulrahman Ali Zulyadain. A takbir. Oh, please. Aha, the CEO of Baina TV. Aha, young CEO kenan. Wasu sun ce kamar suka ganshi, mun taba wani mai gemu ɗaya wani, ina, gashi nan. Kamar me Allah ya kiyaye wannan bawan Allah. Yanzu bari mu move straight to panelists nan guda guda. Na farko da mu soma da wannan mutum da ya kasance Zongo Youth Advocate and Innovation Hub Board. He has mentored and trained many entrepreneurs within the Zongo community. With an MBA in project management from GIMPA and a degree in agriculture from KNUST, his experience cuts across various sectors of business.
He is MD of Sterling Plus Limited and Geocell Forex Bureau, a project management consulting firm. Ladies and gentlemen, let's welcome our first panel in the person of Alhaji Rabiu Maude. Atakbir! He was our first speaker in a way. Our second speaker mu kuma, sorry, ita panelist na biyu, ta kasance an award-winning entrepreneur and personal branding and soft skills coach. Ina ta ma wani lokaci ma ta taba zuwa Baina haka muka ci amfaninta ƙwarai da gaske. Founder of Casa Tomato Restaurants, holds a diploma in communication studies from the Ghana Institute of Journalism, BSc in marketing from the University of Professional Studies, personality development and soft skills certificate from the Soft Skills University, certificate in Microsoft Foundation from IPMC, and MBA in Entrepreneurship and Innovation from UPSA, and MBA in E4 Impact from Altis Business School, Milan, Italy. That's daga Milan, Italy, where she graduated top of her class in both MBA's marketing, her and E4 Impact Global Champion of Ghana 2021. Wow. Currently a PhD student at the Department of Marketing, University of Ghana, Legon. Ladies and gentlemen, let's give it up for Hajia Nazifatu Muhammad Abdullahi. Ta achieve a lot, gaskiya ba wasa ba ne. In ka duba wannan dogon profile, an yi karatu har an je can su Milan duka ana kwakwara kasa. Allah ya sa mu dace. Allah ya kiyaye Hajiya Nazifa. And kuma na ƙarshe dai, na ƙarshe, I'm very happy to introduce this gentleman today, and he knows why anyway. Waton wannan mutum ya zama business development consultant. He has competencies in both waterfall and agile approaches, with particular expertise in project risk management, project change management, project communication management, project schedule management, quality assurance and control. He is a project management instructor at the Cambridge Center of Excellence in Ghana and the UK, and also project consultant for PMLC USA, where he supports organizations to build tailored systems and tools around project management and develop systems that guarantee sustainable organizations and business values. He has trained in his professional career thousands of people from mid-level to top-level professionals in various fields all over the world. He is the CEO at Zobi Ghana, an Accra-based business incubation hub focused on developing capacities and providing technical assistance to startup innovators and informal SMEs, operating in Zongo and other socioeconomically challenged communities across Ghana. He is a YALI Fellow and a member of the MasterCard Foundation Alumni Network in the last decade. He has worked in the youth development space as a researcher, mentor, business coach, writer, speaker, and youth activist. And I'm very happy to include that. He is an alumni of Koforidua Senior High School, where I also had my secondary education. Ladies and gentlemen, let's welcome Alhaji Muhammad Abdul Hamid Babangida. Wanda zai moderate wanga zama shine waton programs manager mu na Baina TV, wanda yake shi ke head political affairs na Baina TV, the host of Ma'auni, a political show on Baina TV. Ladies and gentlemen, let's give it up for Malam Fari.
Assalamu alaikum. Yanzu na zamana. Na ce lokaci ya ba mu dama yau kuma ga mu nan. Wannan shiri, shiri ne mai amfani da muke kawo muku. Ina cewa mai amfani sabida da yawanci idan ka zo cikin zangwanenmu, Da yawanci muna tunanin cewa kamar mu mutanen Zango ba mu da opportunity idan ya zo wurin kasuwanci a cikin wannan namu economy. Da yawanci muna magana shi mu fidda namu ciki. In ana batun da general economy na Ghana, sai mu fite namu ciki. Ba magana, ba ka jin ana magana ka ji mutumin Zango shi ma ya sa bakin shi ciki. Amma in ka je baya tarihin kasan nan, an ce Zango, menene ma Zango? Ina sama akwai manya nan da suka girme ni, wasu su ma sun ya su haife ni, sun san tarihi. In an ce Zango, menene Zango? Asalin spirit na entrepreneurship Zango ya fara. Sabida haka yau in ka zo manyan-manyan cities da ke cikin kasan nan Ghana, inda ka ga Zango duka, to wurin ne ake kasuwanci. Na yi batun Kejetia. Yau Kejetia Central Market na Kumasi, ba ka yi batun Kejetia shi ka yi batun Yalwa Zango, domin Yalwan shi ya haifar da Central Market na Kumasi. Madina da muke, in ka zo Madina, Madina Market da ke La Nkwantanang, kana gani cewa kamar shi da Zango ne. Ina sama akwai irin ire-iren su haka da dama ƙasar Ghana. To yau don me yasa muka koma baya? Sabida ƙarancin lokaci, na san speakers da dama sun yi magana inda suka haskaka a kan yanda ya kamaci a ce mutumin Zango mu koma baya inda muka fara. Ni na tashi ina yaro, akwai wanda na sani, Alhaji Naira, Allah ji kanshi. Ina sama mutane da dama sun san shi. In ka je Kumasi, ka ga babban gida na saye na huci. Da ka tambaya an ce gidan wane ne, sha ce ma Alhaji Naira. Gidan wane ne, sha ce ma Garba Karami. All of these people are entrepreneurs waɗanda suka shahara lokacinsu. Sa lokaci ya kai mutanen Zango mu kuma mu gano mu ma namu faje, where do we belong? Idan ya zo in the, I mean, story, idan ya zo ana batun entrepreneurship, mutum ya tashi ma kansa, ya ɗauki wani abu ya sa gabansa yana yi domin kasuwanci kuma domin ƙasar Ghana ta ci amfani shi. Theme un dai wannan shirinmu shine Zongo Entrepreneurs, Empowering Dreams and Igniting Success. Shi naka mafarki da ka yi na neman ka sa wani abu gabanka kana yi domin ka ci amfanin shi, ta kan wani anya za mu ƙarfafa shi ya so mu samu nasara. Shi yasa zaman da muka yi yau kenan. Da yake an bata lokaci da dama, yau ranar Juma'a ne, na san mun je mu yi sallan Juma'a. Sabida haka ba da bata lokaci ba, akwai panelist mu nan, an nuna inda waɗanga duka shahararru ne, waɗanga duka entrepreneurs ne of our time da suka shahara, suke ƙoƙari su da kan suna da aikin da suke yi da mutum da dama ke cin amfanin shi. Na ce mutum da dama ke cin amfanin shi, sun employ mutane, suna musu aiki, kuma ƙasar Ghana na cin amfanin shi. Mu abin da muke so mu yi alfahari da shi ne, gobe idan an zo ana ambatan sunanakin mutane, in an ce Despite, in an ce Kennedy Agyapong, Kenpong, sai the next name ya zama Kim dan Zango ne. Yau muna alfahari da su Ibrahim Mahama domin sun fara ne kaɗan, yau suka kai inda suka kai. So tambaya da dan yi na farko kamin dai mu ba da dama, domin ba mu son mu yi magana nan da yawa, muna son maganan nan da yawa ya fito wurin ku da kuke a sauraron mu a nan, ya so a taimaka wurin haskakawa, ya so mu duka mu samu cikakken fahimta. A tambaya na na farko ne, shin mutumin Zango yana da dama cikin wannan economy mu? Sabida in ka duba wannan economy mu, inda aka alakanta shi da economies da dama na duniya, kana ganin cewa duniya ta shiga cikin wahala idan ya zo wurin tattalin arzikin kasa. Question na ne, shin ko da haka mutumin Zango da ya tsaya kan kafan shi, ya yi tsayin daki, ya ce shi sai ya sa wani abu gaban shi ya yi sabida ya ci amfani, kasa ta ci amfani, akwai dama? Na fara da kai, Ɗan uwana Salif Maude.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na gode da wannan tambaya. Shin ce kamar kan da na gabatar, zango ne wani group of mutanen da aka keɓe ma ministry. Bayan haka, even though ya yi defunct, akwai secretariat, sannan kuma akwai funding. Sannan kuma a last census da aka yi daga Inner City and Zongo Development, an gwada cewa akwai zangonnai da ya fi 2,000 zuwa 3,000. In kuwa da keɓe zango as one region, shi mu ce kamar maybe zango ne 17th region. Wato zango ne wani group of mutanen da aka iya aka keɓe su as ku mutane hakan gane. Shi ke gwada kamar in zango mun concentrate kan tsakaninmu ma kawai ma mu yi ciniki, mu yi saye da sayayya ma kawai, kana da market well over kamar 5 million people. In mun duba mu ce kamar 'yan zango mun create platform da da mu taimaki juna a cikin me kake sayarwa: ina sayar da cement, ina sayar da roofing sheet, ina sayar da tomatoes, ina sayar da albasa, ina sayar da tiles, ina sayar da paint. Mu kawai in muka ce da mu yi trade tsakaninmu, ba ka rasa mutane miliyan 5. System mu da ta zo ta ce bankin su is Omni BSIC. Shi BSIC was formerly Sahel Bank. Sahel Bank nan da bankin Libya ne. To da shi da wani other bank na India ana kiran shi Bank of Baroda. Su they concentrated on Indiyoyi da Lebanese kawai da ke garin ga. Suna da two branches kawai, amma sun zama the most profitable businesses at the time kafin a yi banking reforms sun suka fold up. Why? Because sun concentrate kan niche marketing su. Ba Indiya, ba Lebanese suna trade amongst themselves. In kana neman mota, ina sayar da mota. In kana neman cement, ina sayar da cement. In kana neman bashi, gashi nan. Saboda shi sun iya sun create high capitalization, high profits. Shi ne nake gwada in as mutanen zango muka ce tsakaninmu da mu duba mu yi ma business tsakaninmu kawai ma, ba mu rasa mutane 5 million da za su yi mu sai mu yi sayayya tsakaninmu kawai. Saboda shi a ce kamar 'yan zango na da ci cikin cap marketing Ghana, which is almost 70% informal, is an understatement, really. Muna da dama ciki sosai sosai.
Brother Hamid ya yi batun population da girman population mu. In an ce population, wato adadin mutane da suke cikin zango. Mu duka mun san muhimmancin wannan idan ya zo wurin idan an zamana da a kirkiro dabaru na tattalin arzikin ƙasa da kuma ma siyasar ƙasan Ghana. Ta kan wani anya mutanen zango za mu ɗauki siyasa mu ci amfani idan ya zo wurin ingantar da kasuwanci cikin zango?
To, alhamdulillah. Ina mini kaman na shift tambayan kadan kadan. Domin sometimes muna duban kaman politicians, muna ce politicians, we think they are the drivers of development. Ba su ba ne. Muna dokan nauyi too much, muna dibiya ma politicians, kamar in dai politician bai yi abin da ya kamata yi ba, mu ba mu cin gaba. Ba daidai ba ne. Aikin da ya kamata politicians su yi ko kuwa gwamnati ya yi shine create abin da muke ce enabling environment. To, enabling environment nan, abin da kai ya kamata ka yi ma kanka kasuwancin ke ci gaba, in ba ka yi ba, ko an je da ka Turai, in ba ka yi ba, haka nan ne. Isa kamin mu je wurin nan, mu ya mu fara da mu yasu yasu mu, me ya kamata mu yi mu businesses mu ci gaba. Mu dai ce kamar misali politicians ba su yi muna komi ba, mu dai ce ba su yi muna komi. Muddin wannan akwai abin da za ka yi kai ma harkan ke ci gaba. Ya kamata mu fara mu yi magana abin da za mu yi mu yi ma kanmu yanzu, sannan mu yi magana abin da ya kamata wani ya yi muna mu ma mu yi. Ya kamata mu fara da kanmu. To idan za mu fara da wannan, shine kamar yadda Alhaji Abdulsalam ya fara, da muka yi research Zongo Business Incubator, mun gane kamar businesses yawanci akwai matsaloli kadan. Sai muka zauna muka kebe program da damu yi mu support da su.
To, mun yi niyya kamar program na mun open up research nan, kowane organization da ke Zongo ku kai gan kamar ga abin da muka gani cikin research mu, ga abin da za a iya a yi da shi. Amma abin da ke da muhimmanci ciki ne shine misali guda, inda COVID ya zo, COVID ya zo, ina dokan batun politicians for example, da COVID ya zo, government ya make available COVID relief fund. Aka ce kamar kai business ne, ka je ka apply, an baka kudi, ko ba haka ba? Amma in ka je ka bude application na, me ake tambayan ka? What is your education? An tambaye ka educational level ka, an tambaye ka name of business, an tambaye ka GPS address in business. Waɗanga ababa fundamentally, kamin a ce kamar, oh, abin nan ma ka apply bai da samu, kamin mu kai wannan ma, abin da ya kamata business ya samu, sannan ma ka yi ka shigo ciki a consider ka ba shi. Isa an ka tambaye business, bai da GPS address, bai da TIN number, bai da ababen ga duka.
Sai duka abubuwa ne da ya kamaci Mu doki mu yi amfani da shi.
yana da muhimmanci. Sai ka ga kamar Opportunity ya zo da aka ga da mutanen Zongo mu je mu apply, ba mu da waɗanga ababa duka. Isa research na ya uncover ababen ga duka, ya kamata business mu na mu fara muna formalize waɗanga systems kanana kanana ga muna putting shi together, sannan mu yi mu zo mu saya mu ce ga abin da government ya je, ga mu ma wanda da mu karbi. Kamin ka zo ka karbi, ya kamata kana da wani karfi, kana da wani abu, kana da ka organize kanka kadan, sannan ka yi ka zo ka benefit abin da government ke bayarwa.
Kai batun mu formalize businesses, how important is that?
Formalization of business dai, ina mini an ce formalization of business shine business ka samu tsari, business ya samu tsari a can, kamar ga wanda ke cikin business, ga yanda structure business yake, ka register business, ga location ka. Kuma yau ka register business, misali business masu abinci, akwai certification da ya kamata kana da shi. Ya kamata kana da health and safety certification, ya kamata kana da work permit, akwai, I think, kamar yan fire kuma na da food and drugs. Ya kamata waɗanga ababa duka in baka da shi, ya bari in yau wani na samu wani opportunity, ko da UN wani wuri ma za a zo opportunity ya zo, baka iya ka samu. Isa formalization business na kana duba wurin tax, wurin tax nan kuma ya kamata mu educate, kuma mu ma muna da mandate, mu stakeholders nan, ya kamata community a use channels na duka, masallatai duka, a educate mutane. An ce batun tax nan, ba wai ka register business da za a fara karban kudin ka bane, a'a. Akwai government ma na ba da tax holidays ma. In ka new business, in ka register, akwai wani number of years ma ana baka biyan tax da waɗanga ilimin ga duka ka samu wani ratio, kamar National Entrepreneurship and Innovation Plan. Yau kana da tax dai wanda baka biya ba, in ka je sun baka takarda as a small business, so that GRA suka gan takarda nan sun rage ma kudin da isa. Waɗanga duka inda mun formalization business nan wani kenan. Kuma amfani da yake kawowa shine ina dibiya ka wani matsayi inda kake son ka ci da business nan, shi zai sa ma ka iya ka taka ka kai wurin.
Na'am. Nazifa, na zo wurinki. Kamin da mutum ma ya wannan batun formalization Na'am.
Please, before you start, Salamu alaikum, Mr.
Wa alaikum salam.
Chairman and all protocols observed. Before you proceed, please let me share a disclaimer. Hausa na bai da kyau. Please, the Musawa in the house, I'm a Dagomba. My Hausa na bai da kyau, just I'll be putting in some English words. Yeah, thank you.
Ina sama kina da daman yin haka. Ya yi magana batun formalization of business. Na san kamin ma ka soma ka yi mafarki, wato the dream.
The dream.
There is a dream. At what point ya kamaci mutum in ka yi mafarkin wani abu ka tashi ka sa gaba ka yi?
You mean at the idea conceptualize it? Yeah. So I've realized that, you see, before you even conceptualize a dream, know that there are millions of people with similar ideas. So the best time to start is immediately. You know, let me tell you an example. When you go to the Registrar General to register a business, you give them the business name and then your profile and everything. When they key in the business name, they will tell you that the name is blocked. It means somebody has already used the business name. So that tells you that in as much as you are dreaming of starting something, somebody else somewhere is also starting. Don't think about what society will say. Just start, especially women. Sometimes we tend to fear.
And I agree, because the fear of unknown, you've invested money in this, it's not coming out, you want to start this, you don't even know where the capital is coming from, support is not coming. But when you conceptualize, at the idea conception stage, just start immediately. Start and then seek the necessary help. Look, my brother Rabiu made mention of Zongo. If I heard him right, he said if they bring together a pool of Zongo entrepreneurs or Zongo community, they will form a certain number. The number was very high, yeah. They'll form a certain number.
5 million.
And let me buttress the point with this. When you go to Nima markets, you know, they have this market every Wednesday, and they call it the Kasua Mamudu. And I made a research and actually realized that it is the only West African market in town, or probably in West Africa. And I was so happy to know that Nima hosts the biggest market every Wednesday in West Africa, because you see people coming from Senegal, Togo, Mali, su duka suna kawo kaya, they bring goods from all over. If you want the best spices, you go there. I've had to coach people to actually source for raw spices from Nima Market, repackage them and sell. And amazingly, these are not even Muslims. These are not Zongo people. Because our Zongo people, when you call them to even come for business training, how many of them are here? You have had to even go and bring women groups to come and listen. But there are individuals out there who need this training more than ever, but they'll never come. Most of the people I direct to do these businesses are Christians, and they put class, they add branding to it, they package them properly. But you direct your fellow Muslim or your fellow Zongo person, and the first question they will ask you is money. They'll not even ask you, "Nazifa, how am I going to go about it? How am I going to even package it? How am I going to even market this product?" All they think about is money. Give them the money. 2 months' time, call them. I'm telling you, Malam Fari, you will not even know what the money has been used for. So for me, I believe sensitization is the way to go. It's very important. Discipline, let's sensitize people on discipline and packaging is very important in our
Wai idan ka samu mafarkin, wai nan da nan yi aiki da shi. But then there is this, the risk factor. Risk factor. Bari zo wurin Rabiu Maudi. Risk factor. Me shi na tsoron ya sa kuɗin shi ciki ya yi asara. Me da ka gaya kan wannan?
Shin ce da yawan iyayenmu ayyukan da suke yi ba batun risk ba ne, batun survival ne. In kana neman ka ciyar da iyali, ga yara zaune ba ci abinci ba, risk is the last thing you think about. How do you feed your family? How do you get through the night? Ya da ka yi ka iya ka ciyar da iyali, gobe kuma ya zo, wannan kuma ya yi na kanshi. Saboda shi iyayenmu da yawa ba batun risk ba ne. In ka je kasuwan Nima yanzu haka, ba batun risk ake yi ba, batun survival ne. In ka iya ka wuce wannan survival stage, ka iya kai comfortable, ka sa systems in place, yanzu da kai ka zo ka duba chain ka, inda nake samun kaya, ya dan yin rage riskin, yanda nake sayar da kayan, ya dan yin rage riskin, wanda nake ba su bashi, ya dan yin rage riskin, inda nake aji kayan, ya dan yin rage sata. Wa'annan duka ya zo later, amma first and foremost is a matter of survival. So I think that suna shiga ciki first and foremost a nemi abinci a ci. Bayan wannan an iya yi tunanin riskin a iya mitigating shi.
Na'am. Da yawanci babanninmu da suka soma aikin kansu, me shi ya kai wani wuri, shi yana ga na kai self-actualization, na yi nasara, bai kamaci in invest kuɗin da na samu cikin wani ayyuka daban-daban. Ina son ka haskaka kan wannan. Shin ka tashi kai entrepreneur ne, akwai wani stage da zaka ce na kai wanga lokaci, wanga lokaci ne bai kamaci in doki kuɗi na in jin sa cikin wani aiki daban ba?
To, wannan nan na yin ce kamar ya yi personal decision a lot of the time. Amma on a business decision ba wise ba ne. Kudi yana haje in bai aiki, value shi na zuwa kasa. Bisa in dai business na nan, Business nan inda ya kai, muna yin, akwai wani model da muke gwada Zongo Business Incubator. Muna cewa kamar innovate or die. Muna ce kamar wani business, in dai kana da, misali, kana sayar da wake, she kullum waken nan kana ga mutane an queue, kullum an taru kan waken nan ana sai, har ma ka zo ka saya, kana sayan waken nan ba ka yi awa guda ba, baka samu. Ka san yawanci muna gan kamar mai waken tana gan kamar ta isa kenan. Amma ka gan wannan lokacin nan, in dai business nan bai nemi mataki ya kara budewa ba, inda business zai faɗi kenan. Yasa ka ga inda business ya kai matuka, ya cika, ya kai matsayi, lokacin ya kamata business ya duba zan buɗe sa. Ka ga inda waken kana kama ana sai an taru maka da yawa, baka samu ma hannun karɓan kuɗi, lokacin ya kamata ka buɗe sabon branch. Ka gan ba ka buɗe ba, idan wani ya zo ya hajiye abincin shi kusa, ko da ma bai kai naka daɗi ba, ka dan zon yi 1 hour zan sai wake dai, na je na ga 5 minutes in ci abincin wuce.
Haka ne.
Isa ka duba ka ce kaman saboda kana samun kasuwa, isa kai ka kare. Inda business ya kai matuka, wannan lokaci ya kamata kai ma ka buɗe hannu, ka buɗe, ka expand. Inda nan gani ka buɗe sabon branch nan ga, ka buɗe nan ga, in ya so business na ina tashi. To in ka duba wannan, shi ka gan kamar ashe business kamar mutum ne. Ya kamata kowane lokaci yana girma. Idan bai girma, to mutuwa zai kama shi kenan.
Inda 'yan wayenmu arna ke samu, that's good, that's good. Inda 'yan wayenmu arna ke samu mu kenan. Kaga wata ajiya tana wani one corner ta, ta yi waken nan 20 years. She arna ya zo ya doki cikin shekara ɗaya biyu, she rebranding shi, ya sa kuɗi ciki, she zo ya zama abu babba. Kai kaji wai sai sha bashi suna Wake Connect. Wace Wi-Fi. There is one around our area. Ka je ka sai kana ci, ka so na ajiya ka zo kana ci, ka ga difference. Amma da yake ita ta brand na, ya sun brand nasu, sun sa kuɗi ciki, sai su ci amfani shi. A daidai wannan lokaci dai, sabida ƙarancin lokaci, mun san yau ranar Juma'a ne, na ba da dama ku kuma da kuke sauraron wannan tattaunawa, in kuna da wani tambayoyi za ku iya ku shigar da naku tambayoyi, ya so ku samu. Ga maikin nan, dan wana Amir Mukhtar zaya. Na'am.
Salamu alaikum.
Na'am, yi hankuri idan ka karɓi abun magana sai ka yi hankuri ka nuna mana sunanka, kai waye, sai ka tofa albarkacin bakinka. Mun gode.
Farko ne na sallama tukuna. Salamu alaikum.
Salam.
Sunana Chief Tanko Ibrahim Ali. Ni ne Vice Chairman na Ayawaso area. Na tambayi kaina question in ba da ansa. Shi ne me? Cikin maganganun da kuka yi duka, abin da na gane ciki ne shine me yasa muna business, business bai ci gaba? Kun ɗauko example da wake da shinkafa da sauransu. Yawancin wannan aikin da mata ke yin shi. Kuma ya kamata a ce mutum kai kamar 5 years wani business ma ka buɗe wani branch wani wuri. To me yasa ba ci gaba? Saboda mai rashin yadda, trust. Yau in ni ke da business irin wannan, da na bi da wani na sa wurin yana sayarwa, shi ina suspecting shi yana min zamba. Cewa business nan kwana biyu ga ya collapse. Shi yasa business ya stuck at one place, bai move. Magana na biyu kuma, ta yi magana batun kasuwan Nima. Gaskiya Nima is even beyond that West African market. Domin kana cikin Nima, kaga wasu motoci na shigowa, nambobin nan ma, they are not even from West Africa. They are beyond West Africa. Kamar sanin Cameroon, Cameroon is not part of, ka gane ko? Shi yasa it's gone far. It's beyond West Africa. Shi yasa mu da muke cikin Nima, mu muka san Nima da kyau. Amma iyayenmu da kakanninmu da suka shigo garin a da, shi jikana ne. Kakanninmu abin da suka kawo garin a da, fatauci da suka yi, ba fata kawai suka zo da shi ba, sun zo da Shanu da tumakai da, kun gane ko? Da suka zo, shi akwai yadda tsakaninsu. In shi zai tafiya, in zan yi tafiya na kawo shan bai shi duba mini. Ya duba mini ta gida in koro shanu da awaki da tumaki in kawo. Shi ce da ka na ka bar mini kaza saboda yadda ga shi nan kaza na ajiye ma. Ka gani ko? Shi business na tafiya. Da shi yau suka bar muna, yau muka yi arziki.
Na'am.
Shi yasa ina kiran yan uwa mu sa yadda tsakaninmu.
Na'am.
Mana magana kenan.
Mun gode, mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode. Nazifa wai tana son ta tofa albarkaci kamun dai dan washen mu da wako ya shigo ciki. Amir, Nazifa wai bani ba ta mic na yi so ta ci gaba da magana.
Thank you, Malam Fari. If I heard him right, what he said was the fact that businesses do not survive because of trust issues, right? Yes, and it's often that most of the time we don't put systems also in place. You see, Nazifa is here, but Casa Tomato is still working. People are going to the restaurant to buy food. Why? Because Nazifa has put in systems and structures to work. There's a manager, there are people, there's somebody at the front desk, there are people. You see, there are structures in doing things. And I'll keep comparing us to our counterparts. Ban so in kira sunansu. Counterparts mu ba su sallah. Kullum suna abu suna kara class da packaging kai. Na gaya ma Muslim sister na ta yi sobolo, don sobolon ta na da daɗi. Ta yi sobolo ta kawo mini in sayar, ta packaging nicely. She went telling other people that ta fi ƙarfin sobolo. But I sell sobolo. You know, ta fi ƙarfin sobolo. Amma there is somebody that has branded sobolo so well. Me shi bai sallah. Sobolo sunan shi Men's Do Sobolo. I don't know if you've seen it in supermarkets. So you see, somebody from a marketing background, these things really hurts me because other counterparts mu sun take advantage. Yanzu sun shigo cikin terrain mu. What we are supposed to be doing to be making money, they have come into our terrain and they have conquered. Because muna da butchers, we have butcheries. Da muke da butcheries, Northerners and Muslims muke da butcheries. Yanzu annan sun fara sai shanu, su slaughter shanu, su packaging shi kilo by kilo, and su sayar. In ka je Madina Market, 1 kilo, 1 pound ya yi 30 cedis. Sun sayar maka kilo 120. They are making money because why? Sun yi packaging. Yeah, let's leverage these things. Look, I'm up for these trainings. And I'm really interested in getting these people understand these kind of structures. Malam Fari, it's an interesting area we have to explore to bring our people at par with whatever the world is also doing.
Mun gode ƙwarai, mun gode. So the trick here is just the packaging. Just the packaging. Now, Amir.
To, sunana Abdullah Shamun Bako, ni ɗan jarida ne. Na ji daɗin bayanan da abokina Abdulhamid Babangida yi na cewar ya kamata mu inganta kasuwancinmu da sana'o'inmu. Ni dan kaina ya faru man. An yi baje kolin wani aiki, aikin ya jibanci sadarwa, wato communications. Sai waɗanda suka yi bidding suka je suka gwada a basu aikin, suka zama ba 'yan zango ba ne. Amma aikin asali suna son su ba ɗan zango wanda ke da irin wannan ilimi. Da suka je suka gwada, mutum biyu uku suka gwada, sai mutane suka ce muna neman ɗan zango saboda abin da za mu yi ya jibanci musulunci, muna neman wanda yake da fair idea ilimin harkoki na zango ko san dabarun zango. Lo and behold, sai aka zo aka ba mu labari, insha Allah muna da kamfaninmu na Shaltut Media. Advantage da muka samu shine kamar da kuke faɗi, mai rajistan kamfaninmu muna kamantawa, muna biyan haraji. Da muka je aka ce ina registration, sai muka ba da registration mu.
Ina tax mu, haraji? Muka ce ga takardar tax mu. Ina GP address ɗinmu na company? Muka ce gashi. Sai abin ya ba su mamaki, domin wai an gaya musu ba wani ɗan zango da ke cikin wannan harka ba, dukkansu ba mu cike, yasa ka a ba mu. Abu na biyu da na fahimci cikin abin, yanzu haka na maka maganan aikin an bamu, kuma ni nake jagoran kamfanin Shaltut Media, an bamu muna yi. Wallahi domin mutane sun ce abin da suke nema kenan. Amma abin da na samu daga cikin bayani shine wata sa'in ba ma girmama namu. In ɗan zango yana da ilimin abu, sai ka ga mu ya so mu 'yan zango mun gwammace mu ba wani daban, sai muna ganin ɗan zango na ba class bane wannan, ka ku bashi abubuwan su zango zango, mu ku je ku ba wancan. Abin da na fahimci kenan, domin da muka je mun ga alamar cewa
Ban gunta bakinka. Da yawanci suna da wani phrase, mu no mutanen zango muna da wani phrase da muke use. In dai abin na mutumin zango ne, sai a ce shirme ne. Eh, halin mu kenan. Sai a ce da wannan abin nan no in ka ɗauki ka canza sunan shi, sai a karbi, sai mutumin zango ya karbi. Wannan na shiga ciki kun yi mamaki. Ci gaba da magana.
To, mun gode sosai. Bayan wannan, abin da nake son tambaya, ina son ku duka in akwai dama ku ba da amsa shine, gashi nan mun gano matsalolin, wata sa'in a kashin gaskiya da dama iyayenmu zangonnan ba su da ilimin inganta kasuwancinsu. Batutuwan da kuke faɗi a rajista sauran wasu labarin ma bai kai gare su ba, ballantana su sani. To yanzu ya ya kamata a yi ga coordinator na zango, wani irin dabaru ya kamata mu fadakar da al'ummar zango da kuma ƙananan kasuwancin zango akan yadda ya kamata su yi aikinsu na zamani domin mu ribanci aikin kuma mu ci amfani? Na gode sosai.
Mun gode, mun gode kawai. Solid contribution. Din da dai coordinator da kanshi na nan dai, wai magana bakin mai shi ya fi daɗi. Ina sama yanzu mun shiga cikin iyayenmu mata ko? Ya so iyayenmu mata ya kamaci ku kuma ku shigo ciki kaɗan ko? Sabida iyayenmu mata kuna da muhimmanci idan ya zo wurin kasuwancin zango. Batun marketing Nima da ake yin gan ka shiga ciki iyayenmu mata zalla ne, ku zalla ke wurin kuke. Yasa muna son ku kuma mu ji wani abu a wurin ku. But then before that, bari mu karbi, ya sunan shi, contribution wurin sarki. Na'am.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Sunana Chief Yusuf Abdullahi, Sarkin Musawa na Nima. Alhamdulillah, zama yau ya kyau saboda an zo mana da kasuwanci. Mutumin zango ba rago ba ne. Mutanen zango mu ba ragwaye ba ne sam. Abin da aka yi jiya ya wuce, yau mutumin zango al'amarin shi daban ne. Sai ka shiga kasuwar Nima, za ka ga kamar mutumin zango yau ya bunkasa, ya san ainihin abin da ake ce ma ciniki da kasuwanci cikin Nima. Kasuwan Nima, na ce maka the whole Ghana, kasuwan Nima, kasuwan Mamudu shine best kasuwa the whole West Africa a yau da muke zaune ga. Ni dan take wani abu bisa kaina, na fara dunki, let's say kamar 45 years kenan ago. Sai na bar dunki last year. Kafin bar dunki, ina da apprentice da na san sun koyi aiki wurina 325. Amma menene Hausan nan? Mutum kaka sa kanka cikin business da baka da magadi, kai babban asara. Yes. Na make sure dan da na haifa kun san shi, kowa san shi. Shi da ya koyi dunki wurina serious. Yanzu yana cikin top designers daga cikin Ghana mun ga. Number two, kanina, shi da na bi da mai inda shi ma di zauna da suna guda guda nan no Haji and Co, shi ma yana aiki sosai na dunki. Kaga abin da ke bari business mutane yake karkacewa shine focus.
Wallahi mutum ka focus. Me nake sayarwa? Ya abin da ya zama ba yau ba, gobe. Saboda moment ka fara aiki yau kana sai da wake, ana sai kamar kana mai gidan ga ya faɗi, kake yadda koma da shi wani wuri, bari cikin yaran guda kuma ya koma wani wuri yana sai da waken nan, yana sai da kayan busasshen kubewan nan. Da ka gani ya fara expand. Ku duba wani abu, zan maku misali, ku duba Bus Stop, suna cikin the first restaurant suke cin garin ganga. Ko ba kana mani yau na Bus Stop yake don Mawako da ya zo recently ga yana da branches, amma ya Bus Stop ya mutu. Saboda me? Yasa ku bari aikinmu na zangon nan mu expanding shi. Bari yare nan ta je wani tana sayarwa, ke ma kina sayarwa, bari kanwan ta je wani tana sayarwa da suna guda guda nan no she me she business mu ya expand. Allah samu dace. Salamu alaikum.
Mun gode, mun gode ƙwarai. A daidai wannan lokaci ina sama coordinator, I mean, just a minute. Coordinator yana son ya bar mu, sabida haka za mu ba shi dama ya ba da nashi closing remarks. Bayan haka mu ci gaba da tattaunawa. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan zama ya yi kyau. Mun ji bayanai da kalmomi da zai iya amfanar da kasuwancinmu. Alhaji Maude ya yi magana na muhimmancin Nazibatu, ita kuma ta yi magana, shine Babangida shi kuma ta yi magana. Maganan da koko maganganun da suka yi wayansu ya shafi nasihan da ni kuma na yi niyya bayar. Muka duba Coca-Cola. Coca-Cola, an kafa Coca-Cola 1896. 1896. Coca-Cola a yau ta samu shekaru 100 da baya. Amma still muna shan Coca-Cola. In ka duba Pepsi Company, Pepsi Company kuma an kafa ta 1902. Yau shekaru nawa ke ga? Wani irin kamfanin na zango da za mu ya mu buga kirjinmu mu gaya kamar an kafa wannan kamfanin kamar shekaru 100 ko ku shekaru 50 ke ga, amma wannan kamfanin nan still tana da rai? Bayan shi kamar za mu iya mu pinpoint wani kamfani na zango a yau yake aiki wanda watakila ya samu shekaru 50 ba. Zango muna da potentials, potentials zango yana da yawa. Don kan da panelist nan suka bayyana muna, muna da population. Abin da ya sa China ta kai wanda ta kai a yau, kamfanoni da yawa na duniya, na Europe, na Amurka suna gravitate towards China shine suna da population, suna da human resource. A yau China, population China ya fi 1 billion. Suna da matuƙa yawa. Shi yasa kamfanoni da yawa na Europe da na Amurka a yau wurin suke saran zuwa. Shine na biyu, muka duba zango, zango na da enabling environment, kan da panelists na suka gaya. Zango na da serene environment. Abin da muke son mu yi a zango, kowane ciniki, kowane kasuwanci da ake son a yi a zango duka za a yi a yi. Zango kawai ne za ka shiga kana neman abu ka sayi, 24 hour economy za ka yi ka same shi a cikin zango. True or false? Amma zangonmu, abin da ke cimma mu tuwo a kwarya, abin da ke cimma mu tuwo a kwarya a zango shine Yawanci lokaci businesses mu, kan da abokina ya gaya, businesses muka kafa business muka kare shi, mu bar business na yana center around mu ne. Mai shi nan ya tashi ya kafa business, business nan bai buɗe business nan, business nan da sunan shi. Kowane time business nan is just revolving around himself. Business nan ne ba ta bunkasa in ya kasance mai shin nan in ya bar duniya ko in ta bar duniya, shi business nan yi mai ya collapse. Don shi yana da kyau kowane time mu ta expand, mu samu successors, mu samu magada wanda in yau in ba mu, su za su ci gaba da businesses mu. Abinda ya sa misali muka duba batun sai da nama. Sai da nama ai aikin yan zango ne. Sai da nama aikin yan zango ne. Mu da muka yi yara muka yi tashiwa, muna son nama mu sai, ko iyayenmu suna son nama mu sai, cikin zango suke me suke shigowa. Amma a yau mu duba Jefamco. Wa ya kafa Jefamco? Jefamco ba musulmi ba ne. Jefamco ba mutum zango ba ne. Jefamco, wanda ya kafa Jefamco sunan shi John Agyekum ne. Kwanan gama ya mutu. Shi aikin nama yake yi, aikin naman da mu wani lokacin da ya shuɗe yayanninmu, kakanninmu ko ubanninmu suka fara. Amma a yau ba mu muke yi me, ba mu muke mallaka wannan kasuwanci ba. Me ke kawo wannan? Don ba mu yawanci lokaci ba mu program business mu kan da ya kamata. Muka duba aikin koko. Aikin koko ai aikinmu ne. In kana son koko mai kyau, koko mai daɗi, shi dai ka shiga zango. Amma yau wai akwai wani koko da aka kiran shi Coco King. Coco King ba mutum zango ya kafa ba. Coco King ba mutum zango ya kafa ba. Wanda ya kafa Coco King, inda na check, wai sunan shi Albert Wasai. Albert Wasai ya kafa Coco King. Amma watakila ma'aikatan da suke aiki ma Albert Osei nan yan zango ne o musulmai ne. Me yasa mu da kanmu muna da ilimi na dafa koko, muna da ilimi na dafa wace, muna da ilimi na dafa shinkafa, mu da kanmu ba mu iya mu brand, mu da kanmu ba mu iya mu kawo sake a cikin businesses mu domin businesses mu su samu ci gaba ko businesses mu su iya su bunkasa? An yi batun registration. Registration na da matukan muhimmanci, don in ba registration ba za ka yi ka samu daidaito a cikin aikinka ba. A buɗe aiki she a komen koko a gama kuɗin da kai kake samu da kuɗin businessinka wuri guda. Don shi in kana neman kuɗi ka yi wani abu, she ka sa hannunka cikin wannan kuɗin guda-gudan nan no. In kuɗin business ne, she ka sa hannu. Kuɗin da ka samu wani wuri kuma, she ka gama abin duka, she the same money na kana ta spend. Ba zai bari a samu daidaituwa a cikin aikinka ba. Yawanci lokaci mun yan zango kuma ba mu son buɗe account a bank. Ba mu son buɗe account a bank don mun san kaman an ka buɗe account a bankin nan, akwai wayansu kudade kadan-kadan da yan bankin nan za su iya su karɓi, o akwai tax da watakila gwamnati za ta iya ta karɓi. Amma muka buɗe company, muka register company, muka register businesses mu kan da panelists nan suka gaya, wannan zai bari kominmu ya je kan da ya kamata. Halata ma in business nan in yayi girma, yawanci lokaci ba mu son mu ɗauki ma'aikata, musamman accountant wanda suka yi da ilimi su duba ainihin batun kudadenmu. Don watakila in ka ɗauki accountant na kowane wata duka ka ba shi kuɗi. Mu kuma ba mu son mu ɗauki accountant kowane wata muna ta bashi kuɗi. In ba mu yi shi haka nan ba, wani hanya ne shi accountant nan kuma zai shigo ya baka ilimi Ilimin da zai bari businessinka kuma ya yi mai ta bunkasa. Wannan duka wayansu ababai ne yake ba mu yan zango yake cin mu tuwo a kwarya. Don shi ya kamata mu duba wurare da kyau. In kana son tuwo mai daɗi, tuwo ababai, varieties of food, zango za ka samu. Varieties of food, zango za ka samu. Don shi a yau Juma'a, Vice zai zo ya yi sallah a nan. Don shi ba mu son magana mu yayi yawa, amma wanga program, wata program ne yake da muhimmanci sosai. Don shi lokaci zuwa lokaci yana da kyau mu yi ta shirya wanga program, abin ga program, mu yi ta invite ko gayyata matanmu da businessmen and businesswomen mu su zo wanga program, su kuma su ji abinda zai help su ya bari business su ta yi mai ta habaka koko business su ya bunkasa. Wanga panelist kuma, wayansu panelists ne suka yi da ƙoƙari sosai. Malam Fari da Alhaji Mode, Nazibatu da Baban Gida. Muna sara mu'amala da su. Shede Nazibatu ne ban santa haka ba, yau ne na ganta. Amma da na ji profilinta, na yi farin ciki sosai don ɗaya daga cikinmu na mace ta je school ta kai wanda ta kai ga. Wallahi mu yi mata tabe, ta yi ƙoƙari sosai. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan program kuma, program na da kyau, don shi mu kuma za mu support program nan da 10,000 Ghana cedis.
A takbir. Mun gode, mun gode ƙwarai, mun gode. Alhaji Ben Abdallah Banda kenan, shine chairman Hajj Board. In kun ji sunan shi, chairman Hajj Board kenan. Mun gode ƙwarai da gaske, mun gode, mun gode. A daidai wannan lokaci, sabida lokacin sallah ya kai, shi sa zan ba panelist mu dama ya so su dasa aya, ya so mu tashi mu je mu ba Allah nashi, insha Allah. Na fara da Brother Hamid. Na'am.
To, ƙarshen magana na shine, muna da stakeholders da yawa. Akwai ZIT, akwai Zongovation, ga Zongo Business Incubator. Mu yi ƙoƙari mu yi collaboration. Ya kamata mu yi collaboration, mu yi mu gane ga maganganun da muka yi ga duka ya za mu tafiyar da shi. Bayan haka kuma, idan mun buɗe opportunity, za mu yi training, za a gwada marketing, branding da ababen ga duka. Mutanen zango, ku yi ƙoƙari, in ya so mutane kuma su zo, in ya so su ci amfanin waɗanga ababa duka. Yana mini ƙarshen magana na dai kenan.
Na'am, bari zo wurin Rabiu.
To, ni dai magana na wurin iyayena ne, ya mini ciwo ban ji ko ɗaya an yi magana ba, amma to duka na da kyau. Abin da ake sayarwa, don Allah ya sa kan ko WhatsApp ma, ko Facebook, ko Instagram, abin da kuke sayarwa duka, ku iya ku bari wani ya taimake ku, ku sa kai, ya so mu kuma mu san abin da kuke sayarwa, ya so mu kuma mu sai, insha Allah.
Then Sister Nazifa.
Yes. Unfortunately, the women couldn't be allowed to speak. I see my sister Jado here. Jado, you know, she's one woman I admire so much because, you know, the little she knows, she tries to teach the community. And she doesn't charge much. Sometimes she even does them for free. Please, when she opens up these opportunities, let's take advantage. And when opportunities of training also come, ba kuɗi ciki, amma ku zo, come and listen to structures, how you can brand your businesses, how you can package them to increase sales for you. Na gode.
Mu kuma mun gode ƙwarai da ku kuma da kuka samu lokaci kuka halarci wannan shiri. Kamar yadda na gaya, lokacin sallah ya kai, shi sa mun dasa aya nan. By doing that, I think we have to, then let me hand over to Amir Mukhtar. Bari in ba Amir Mukhtar ya so ya ƙare abin. Na'am. Assalamu alaikum.
All right. Oh, please, don Allah a taba musu. That was great. Panelist mu duka mun gode sosai. Yanzu lokaci ya kai da mu dasa aya, shirin duka dai zai zo ƙarshe.
However, don Allah, kafin mu shiga masallaci, manyanmu za su ci gaba, mu je exhibition center nan, su je mu gani exhibitors mu guda-guda da sponsors mu, a introduce mana dukkanin su gaba ɗaya, sa'annan mu shiga a cikin masallaci, manyanmu za su ci gaban wannan. A yi haƙuri, da mu ba 2 minutes to wasu sponsors mu da suka zo yanzu ga su ma su tofa albarkacin bakin su a cikin wannan shiri, insha Allah. So bari mu fara da wato Alimo rice da kuma Momo milk. Yes, suna nan ga, zan ba shi 2 minutes. After that, yes, so na'am, masha Allah, dan uwanmu, last time he was in the studio, one of our sponsors, sun taimaka mana sosai. Mafcom Ghana Limited, right? Yes, producers of Alimo rice, Alimo oil, Alimo spaghetti, Alimo sardine da makamancinsu.
Assalamu alaikum. Okay. Sunana Suleiman. Mu ke kawo Alimo product da Momo milk. So mun samu ya, what do you say? Okay. To, sunana Suleiman, na mun fito Mafricom, muke kawo Alimo rice da Alimo oil da spaghetti da su tuna. To, mun zo mu support to Zongo Connect so da mu bari yan Zongo san kaman muna da product mai kyau, how people get to know it. And
Alright, na gode mai gidana, masha Allah. Mun kira shi a girshe. Sai kuma akwai ɗaya daga cikin sponsors mu wanda yake dama bisa tsari da ya kamata ta join panelist nan a yi wannan panel discussion nan, but then unfortunately ta je wani program kuma equally important, amma ta zo ta kai nan ga. So za mu ba ta dama ita ma 2 minutes. Tana sponsor ne at the same time kuma da ya kamata ta join panelist nan. Don Allah mu taba ma Queen Fatima Zara, sarauniya, Allah ya kiyaye ki. Last week aka nada ta. Na zan bari muku.
Na'am, salamu alaikum. Yau ku ina gaida manya na da ke nan ga, ina gaida panelist na, sorry, na yi late, na je na yi magana wani wuri kuma daban. Okay, so in ka zama sponsor a cikin kowane abin da ake yi is part of building your business. Isa wayanda suke da small businesses, ko kadan ne, in za a yi wani program nan, ka try, you should be part of the sponsor. Wannan na ya bari a san ka, ya bari a san kamar you are helping in the community. And ko me kake da shi duka, giving back to the community na is part of building your business. Saboda muna so mu gan ci gaba cikin Zango community mu. Isa ko me kake da shi, in dai ka bar shi cikin, ka dunkule shi ka bar shi cikin kobanka, Allah ma zai tambaye ka, ko kare nake. Isa I am proud of being a sponsor with Baina TV. Baina TV is my family. With Baina ba yau ba, ni da su mun fi shekara 3. Isa magana kadan da nake da shi da zan bayar kenan.
Sarauniya Queen Fatima Zara, CEO na Madara Jado Cosmetics. Mun gode. And finally, lastly dai muna da wato Accra Newtown Islamic Hospital, su ma suna nan ga sun kawo jiki. Last abin da za mu kira kenan she mu da saya mu je can mu je mu duba exhibition center and then we end the program, inshallah. So Accra Newtown Islamic Hospital, masha Allah. Jama'a mun kare kenan, da sun gama sai a gama komai, insha Allah.
Assalamu alaikum jama'a. I stand on all protocols observed. We are staff from Newtown Islamic Hospital, and then we are happy to be part of this program. But I'll take this opportunity to sell out a few of our services to you. We are a hospital that renders high quality healthcare services to the community, especially our Muslim community. And then our services include general OPD services, maternal and child healthcare services, well woman and well man clinics. We do 24 hours lab services, X-ray services, ultrasound, CT scan, and dialysis. We also offer specialist services such as gynecological services, eye clinic, dental clinic, and then so on. This Ramadan, we are blessed to have Ramadan package for all Muslims and then other community members that will come into our facility. We have the package that includes all the OPD services that we render and then our lab services. You only pay for 50% of the services we render to you. The 50% is about 275 cedis, which includes renal function test, liver function test, full blood counts, Widal test, Hep B and Hep C services. Thank you very much. We hope to see you in our clinic. Thank you.
You are welcome. We hope to see you in our clinic. Please take, thank you. Yawa. So on this note, ina ga inda damu dasa aya kenan. One more time, masu kallon mu a gida, za mu je a kan exhibition center nan mu kai manyan mu da kuma bakin mu su je su gani gabanin mu shiga masallaci. Muna da waton wayanda suka mara mana baya: Omnibasic Bank, Everpark, Mafricom Ghana Limited, Red Concept, Tasty Tom Tomato, muna da Easy Farms, Daraja Door Cosmetics, Alfredo's Bites, Coronation Insurance, Trillium Industries da kuma Accra Newtown Islamic Hospital. Mun gode ma kuma wato panelist mu duka da suka zo, wato Muhammad Abdulhamid aka Mo Babangida and also Hajiya Nazifa, mun gode sosai. Ina kiranta inspection mistress kenan, soft skills. Allah ya kiyaye ki, Hajiya Nazifa. And then also dan masani na Ankara, wato Alhaji Rabiu Maude, mai gidanmu kenan, Allah ya kiyaye ki. And then the moderator extraordinaire, Malam Fari na Baina TV. Ni ne naku Amir Muktar, wanda na wato jagoranci wannan shiri. Yanzu dai za mu yi addu'a sai mu fita waje. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Yes, so mun gode. Mu fita bisa tsari, mu je mu duba abin da aka kawo. Our sponsors, thank you so much. Sai kuma jama'a gaba ɗaya waɗanda kuka zo da masu kallon mu a gida, mun gode ma kowa da kowa. Yanzu manyan mu za su ci gaba, mu je wato exhibition center, mu je mu duba kaya shirya, kaya da aka aje, mu je mu duduba duka guda guda, kayan abinci, akwai kayan wato kiwon lafiya, akwai wato kayan, akwai kayan sutura, akwai ko buƙata a waje. Mu je mu duba dukkanin su guda guda gabanin mu shiga waton masallaci. Mun gode.
Sai ga babban baje koli kafin watan Ramadan, Baina TV tare da haɗin gwiwar Zongo and Inner Cities Development suna gabatar da Zongo Trade Connect, haɗin ciniki don ci gaban zango ta 2024. Zongo Trade Connect yana fasalta taro don gungun mutane tare da damar tattaunawa da shahararru masu muhimmanci a cikin kasuwancin Ghana. Nunin kwana.